San shi babba ba ka cewa ya ƙarya, sai dai ka ce abin da gai ba gaskiya ba ne. Da mun ka kasa mun ka tsare, to wataƙila mu ne gani mun zama mai kamar sojoji. Dan jihadi ne mun kai ta, yaƙi ne mun kai ta, ko a dawo da rai ko a mutu. Ni runhwata an ka taya zaɓe aka gama, idan ka ga wani soja, to sojan tuwo ne irin mu, waɗanda mun ka tsaya muka kashe, mun ka tsare, mun ka raka. To mu ne sojojin nan, amma dai ba sojan gwamnati ba, soja mai kaki. Shin a ce jam'iyyar PDP na da soja, ba ta da gwamnati sama, ba ta da gwamnati ƙasa? Shin wanga magana hankali na ɗauka? A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Yan uwa, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Injiniya Ya Garba Gusau, wanda an kai a nan Tudun Wada Gusau. Game da wannan zaɓe na inconclusive da an ka shirya, in Allah ya kai mu 15 ga wata na Afrilu, ranar Asabar mai zuwa kenan insha Allahu, na inconclusive na Honorable Kabiru Amadu Mai Palace, wanda ya shahi Gusau da Tsafe, da kuma distinguished Senator Alhaji Ikira Aliyu Bilbis, wanda ya shahi Central Zone, Zahe, Bungudu, Maru, Gusau, Tsafe. In Allah yadda, da ikon Allah, ina tabbatar ma Right Honorable Kabiru Amadu Mai Palace da Kira Aliyu Bilbis, muna da runhuwa 40 a nan Gusau. To ina tabbatar masu da ikon Allah ba za mu ƙasa gwiwa ba. Wurin nan na 40 ko da ma dai namu ne. Mun ci su, an ka kawo wasu abubuwa wanda bai dace ba, an ka soke su. To muna son mu ƙara tabbatar ma Kabiru Amadu Mai Palace da Kira Aliyu Bilbis da ma mutanen waje wanda ka bibiyan mu, za mu tabbatar masu ni inda nake da haƙƙi runhon nan guda 40, in Allah ya yarda runhwa guda ba za mu samu matsala gare ta ba. PDP za ta kawo ta 100% in Allah ya yarda. Sannan especially mu muna ganin cewa muna da rinjaye sosai na tazara da a tsakaninmu, to ba zai sa mu yi kwance ba. Za mu hito kwanmu da kwarkwatanmu, za mu kashe, mu tsara, mu tsare, mu raka kamar mu ba mu yi zaɓe ba. Don mu abin da muka ɗauka wanga zaɓen inconclusive, to kawo ba mu da kowa, kamar zaɓe ne sabo za a yi fresh. To ina kira ga mutanenmu da matasa da mata, duk da azumin da ake, a daure a hito a yi da jihadi, don nasarar da muka samu ta Dr. Dauda Lawal Dare ba za ta kammalu ba sai tare da wayan ga mutanen, Sanata Ikra Ali Bilbis da Right Honorable Kabiru Amadu Mai Palace, saboda su ne abokan aiki ne kuma su ne za su raka mai. To muna kira ga mutanenmu, kada mu ga cewa muna da rinjaye ko ba mu hito ba a komi. A'a, mu hito mu ƙara nuna ma cewa har jibi har gobe APC ta gama aiki Najeriya da Zamfara gaba ɗaya in Allah yadda. Ina kira ga mutanenmu da mu hito kanmu da kwarkwata, mu zo mu je ƙuri'anmu, mu yi hankuri, mu tsaya, mu kasa, mu tsare, mu raka har sai an gai kamar yadda mun kai. Kowa agent ne, kamar yadda His Excellency ya rubuta, kowa agent ne. Ko ba haka aka yi ba, in makwabtan haka ne, ka zo ka riƙa masu domin a gudu tare a tsira tare. Ka san shi babba ba ka cewa ya ƙarya, sai dai ka ce abin da gai ba gaskiya ba ne. To ina son in gaya maka, mai girma gwamna, ba ka yi ƙarya ba, amma dai ka gaya abin da ba a yi ba. Saboda runhunan mu da mun ka kasa mun ka tsare, to wataƙila mu ne gani mun zama mai kamar sojoji. Dan jihadi ne mun kai ta, yaƙi ne mun kai ta, ko a dawo da rai ko a mutu. To ka san wani bi in kai ta yaƙi, to soja ka koma. To ina ganin mu ba nan sojojin yake magana ba, ina ganin mu ne yake magana. Amma mu soja wallahi sai dai magana bakin titi ya wuce. Ni runhwata har an ka taya zaɓe aka gama, to in ka ga wani soja, to sojan tuwo ne irin mu, waɗanda mun ka tsaya muka kashe, mun ka tsare, mun ka raka. To mu ne sojojin nan, amma dai ba sojan gwamnati ba, soja mai kaki.
Shin a ce jam'iyyar PDP na da soja, ba ta da gwamnati sama, ba ta da gwamnati ƙasa? Shin wanga magana hankali na ɗauka? Kai dai ka san shi zahin haɗuwa mulki ganin laihin kowa za ka yi. To Excellency kada ya ga laihin kowa, a'a, ya ga laihin talaka. Talaka nan ne da maganar Excellency Dauda da ya ce kowa ya tsaya, kowa agent ne. To mu agent agent ɗin nan da mun kai shiga, to ita ce ya ganin cewa kamar mu sojoji ne, amma sojoji muna ganin su da mota to sai dai su wuce. Ina so in gaya ma yadda ga wannan abubuwan na yawo, in na buɗe ma waya ta yanzu, in na buɗe na ga stikoki waɗanda ka turowa da waɗanda kawa da hannunsu, wallahi sai ka sha mamaki. Ina mamaki, mutane ne ka ƙoƙarin cewa sai na hito na yi takara. Saboda mi? Ana ganin cewa na biɗi Gusau ta ɗai, kuma ana ganin cancanta, amma Allah bai bani ba. Kuma ana ganin cewa ya kamata in bar fatin, sai kuma na tsaya fatin na yi tsaye, saboda nan ne fatin talaka. To ina ganin wannan abun ne mutane ganin cewa ya kamata in hito in biɗi Gusau Local Government. Da yawa za ka ga ana ma fata alheri. To kada ka yadda ka ce a'a, kai ba kai, a'a, tunda jama'an nan sun ka ce ka hito, hito. Kuma insha Allah za mu hito, za mu biɗi Gusau Local Government wurin Allah, kuma za mu bi ta da ƙarfin Allah, za mu biɗe ta tsakani da Allah, kuma za mu riƙe jama'an mu, kuma mutanen mu za su gani, za su tabbatar da cewa lallai sun yi kira gare mu kuma ansa. Za mu biɗi Gusau Local Government ba da tsoro ba, za mu bi ta wurin Allah kamar yadda His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare biɗe ta ga Allah. Saboda siyasar jihar Zamfara yanzu ta canza. Kada ka ce wai kai ai yaron Dauda ne, ko ni yaron Ali Gusau ne, ko ni ciyaman ne, ko ni wa, a'a. Ita siyasar Zamfara talaka ka yinta, talaka ka yinta, kowa an wasa an gani. Saboda in ban da talaka ba mai iya tunanin cewa Dauda zai iya kawo jihar Zamfara irin wa'yan manyan gwamnonin da a tare da waccan ta. Amma duk inda jina cewa ga Allah ya ka nema, kuma Allah ya bashi. To mu mutane sun yi kira gare mu, kuma mai to muna neman ta ga Allah, kuma ba za ba gudu ba ja da baya. In Allah yadda za mu yi Gusau Local Government, kuma da ikon Allah za mu yi nasara insha Allah. Ba ma hilaye ɗaya ba, su ai ƙananan yara ne an ka ba hilaye, manyan yara gidaje ana gina musu. To ni ban koya ga kowa ba, rayuwa ta ce tana taso gidan talaka, sannan kuma na taya cikin abokai talaka, sannan na san abin da za ka yi ma talaka ya ji daɗi. To ina gaya ma shi ya bani tunanin yau ka gina yaro ba ka ɗauki mashin ka bashi ba ko ka bashi mota, aikin banza ne. Ka yi ƙoƙari ka samar mai aikin yi, sannan ka samar mai muhalli. In ka samu mutum muhalli, to ka bashi da saura, insha Allah daga nan karejin ɗin shi Allah zai ɗaga shi. Kuma ina gaya ma ko yanzu ko gobe duk Allah ya bani wata dama, wallahi ɗan aljanna za ka sake dawowa kare da ni ka ce wacce idea ce ka ɓullo wadda ba taɓa ganin ta ba. Bi iznillahi, da ikon Allah, in Allah ya bani chairman na local government, zan yi abun da babu wani chairman da ya taɓa yi na Najeriya ba Gusau ba, in Allah ya yarda. Ka je ka rubuta wanga abun ka aje, ka je ka rubuta ka aje, za ka dawo ka ba wanga labari abun da a cikin zuciyar ga tau. Kuma abun yana yiwuwa, kuma ba wasu kuɗi a kashewa da yawa ba, sannan kuma doka ta baka damar kai. To ina tabbatar maka da cewa wayannan hilaye da ka gani da gidaje na bayara, to ba komai ba ne. A bari Allah ya ba mu dama mu riƙa gani, za a sha mamaki, za a gano lalle mu mun san ciwon talaka, kuma za mu yi abin da talaka ka so insha Allah. A'a, ai ita maganar gaskiya guda ce. Duk wanda zai soka, to ya soka lokacin da aka buƙatar taimako, kai kuma ka taimake shi lokacin da ka buƙatar taimako. Idan ka taimaki yaro lokacin da aka buƙatar taimako, kai lokacin da aka buƙatar taimako ya ji ya yi maka, to kuma sai da ka samu abin taimakon da za ka yi kuma ya dawo, ka ga ba kai ma kanka adalci ba, sannan ba kai ma yaran ka wa'annan wa'anda sun ka bi ka ko da daɗi ko ba daɗi ba adalci. Ba mu cewa mu tare da kowa, za mu yi tare da kowa, amma wurin harkar roman demokuraɗiyyar gada an kai wadda an ka ce yanzu, to waɗanda sun ka bi mu su ne za mu su ci ta. Su kuma wanda ba su bi mu, muna nan, yaran mu ne, abokanmu, muna nan muna hulɗa da su. Amma wurin harkar cin roman demokuraɗiyya, To sai hankuri, wanda sun ka biyo mu jihadin nan an ka ci, to su ne. In Allah ya kai mu 2026 suna ga cewa mun wa'annan adalci ne sun ka bi mu, to shi zai sa su dawo su biyo mu, sai a ci gaba da taya. Amma idan ba mu wa'an ga adalci ba sun ka bi mu, to akwai matsala. Su kansu waɗanda sun ka bi mu za su jaye, su kuma wannan sun jaye ba su tare da mu. To ka ji matsayina insha Allah.